Ko sunan ma yanzu ba mu sa miki ba. Wanda suna ya kamata mu sa miki ne? Damuwa ta me ya kamata a baki ne? Damuwa ta mai ango ko damuwa ta mai kannan miji?
To, a sa mai kannan mijin da tunda su ne babban ƙalubale.
Ya suna su?
Mai kannan miji.
To, damuwa ta mai kannan miji. To, a shirinmu da ya gabata mun tsaya da ke a daidai inda kike maganar an ce sai mijinki ya sake aure. To, kafin wannan lokaci dai muna ƙara miki lalle marhaban da sake shigowa a karo na uku.
To, alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To, an ce sake aure, in juwa daga ina?
Eh, in ji mahaifiyarsa da mahaifinsa. Su ne suka ce su ba wannan abu yayi yawa, ba fa su yadda da irin Eh, wannan kyautatawar da take mun ya da na yake mun yayi yawa.
Me yawa? Su ma abin yayi tasiri a wajen
Eh, su ma eh, yayi tasiri a wajen su, duk da kasancewar tare yake kyautata mana su da su da ni da su din. Amma duk da haka sun ce abun fa yayi yawa, su fa gaskiya ba su yadda da wannan al'amarin nawa ba, gaskiya bokaye ne suka yi mun aiki.
Su ma din sun yarda da wannan?
Eh, haka suka ce. To, ni na ga in boka ne ai lokacin zai kare, shekara 18 aikin boka bai ɓaci ba.
Haka ne. Ƴaƴan ku nawa?
Ƴaƴan mu tara.
Maza?
Biyar.
Mata?
Hudu.
Ina mahaifinki?
Mahaifina yana raye da ake wannan tarkatar.
Baki taɓa zuwa kin gaya masan ba?
Eh, da in na gaya masa ai to za a zo nan ɓangaren.
To shikenan, to mu je din.
To alhamdulillah.
Ya sake aure.
Eh, da aka ce sai ya sake aure aka gaya masa da baki.
Ke kuma ya sake ki?
Sai aka ce a'a, sai ya ce shi ba zai, to shi me zai yi da mace, ai wance ta ishe shi. Sai aka ce eh, ai mallakar ta kai har ba za ka iya ƙara wata ba kenan, sai ita kai komai sai ita kenan. To in dai mu ne mahaifanka, ai wani ba mu yadda ka zauna da wance ita kaɗai ba. Shi kuma sai ya turke ya ce shi kuma to ai da kunya ma ya ce wance zai ƙara aure, irin kyautatawar da wance take masa, ai da kunya ba zai iya ba kai.
Shi ɗan halaka ne.
Ba zai iya ba, ga mahaifinta a wannan abu ya masa gashi a cikin unguwa kaza da kaza, shi ba zai iya ba, gaskiya ba zai yiwu ba. To shine sai suka ce to ai shi kenan. Sai aka ce tunda ka ce ba za ka ƙara aure ba, to saki wanci.
Eh?
Sake ta.
Ke ɗin?
Eh.
Ko cin zarafi ko butulci aka ma malam damuwa ta, ko ke akawa duk a harkar mu ta 'yan adam damuwa ta.
Wa yake gaya miki wannan?
Shi mai gidan nawa ne ya zo yana min kuka wiwi an ce sai ya rabu da ni.
Da hawaye?
Eh.
Eh?
Eh, ai ni soyayya ta takan sa shi kuka ma.
A talaki ba.
So da yawa ma.
Ba mu labarin koma baya.
Eh, to tunda ka ce in koma baya zan koma.
Soyayya kina sa kuka.
Eh, yana Wallahi.
Allah.
Amma abin da fa za ka ga mai gidana ya zubar da hawaye in ba kai ba gagarumar mutuwa aka yi masa ba, abin da zai zubar da hawaye ba dan ƙarami ba ne in ba soyayya ta ba.
Kai, al'amarin naki fa Allah.
Saboda a gaban su ya musu kuka, iyayen nashi sun ce wane dole dole ka saki wance. To wannan abin da ya daki zuciyarsa kawai sai ya ce ka ba zan iya ba. To an ce kai aure ka Eh, ya mun koke koke ma sosai.
An yi miki shi a baya?
Eh, saboda eh A lokacin idan muna zaune haka nakan ce wane ni fa ba ƙaunata kake ba.
girma da komai haka? Eh?
Sai ya ce ina ƙaunar ki mana, ai ni ba zan iya ma kwatanta bakina ba zai iya gaya miki irin ƙaunar da soyayyar da nake miki ba.
Na gane.
Ba zai taɓa yiwuwa ba. A gaskiya ina son ki fiye da yadda yake kike tunani, don wallahi zuciyata hankalina baya kwanciya idan ban ganki ba. Ko na kira ki a waya na ji muryarki.
Ke kuma kina sane kika tsokana?
To ni kuma nake tsokanar sa haka sai in ce ha ba faɗa kake yi. Ai ni baka ƙaunata. To sai kawai idan to ya zan ci in gaya miki, sai mu ta diragin haka, mu ta musu tsakanina da shi, in ce baka so na, ya ce ina, to me zan miki wanda zan nuna ina kina ƙaunata, in ce yi min kaza. Eh, kamar zan ce masa eh to wane in dai kana ƙaunata yau a yanka rago a gidan nan. Eh, in dai kana ƙaunata to wane yau mana a yanka rago, sai ce wannan ne buƙatar ki, in ce masa eh, to Allah zai kawo ku ragon a yanka.
Allah.
Insha Allah.
To na kukan kuma fa?
A to idan ya kawo wannan ragon ya aka yanka, to yau kin ce yadda ina ƙaunar ki, zan ce masa a'a ni baka ƙaunata.
Bayan an yanka ragon?
Eh, in ce to me kuma kike so?
To.
To daga baya akwai ran da na ce masa gaskiya a yanka sa.
Haka kawai.
Eh, kawai da na bushi iska.
To ai kina sa shi almubazzaranci ma
Eh, a'a, rabarwa ake sadaka, ai ni da niyyata na aiwa bayan Allah talakawa sadaka, Allah ya tsare mu ya kare dukiyarsa.
Ai baki faɗa daga
Ina gaya masa mana, ina ce masa a yanka rago ai sadaka.
To.
Saboda idan aka Sadaka ce kawai ta Allah ya kare mu da mu da zuri'ar mu da ƴaƴayen mu, Allah ya musu albarka.
Sadakan me? Kin ga yanke yanken nan?
A'a, kafa ka izani ba wani abu da yake babu.
To ai a
Babu komai wallahi.
To ai haka kawai ke kirkirowa.
Eh mana, nake ce masa kawai ayi kaza, zai ce.
Sai kin masa kuma wasu hikimomi.
Babu wata hikima.
A gashi, Sai kuna zo nake ce ne ba ka so na.
To wace hikima? Eh.
A ina son ka. To kana so na yanka rago.
Eh, zai yanka wallahi.
Tirsasa shi fa kika yi.
Ban sirsasa shi ba, da kanshi zai to kuma akwai wani lokaci.
Kai, yankan nan fa.
Wallahi ba kai ma dai kana son ka zira ni wallahi.
A'a, ba zira ki ba ne ba.
Babu komai. Babu.
To mu je na kukan.
To alhamdulillah, idan na yace to shikenan.
An yanka ragon, eh, an dawo.
Eh, an yanka an dawo an yi komai, to shikenan.
Sai ki ƙara botsarewa.
Yanzu kin yadda ina son ki? Zan ce masa a'a, baka so na. To ana haka ana haka, to ni baka so na, ina to ni a duniya me zan miki ki ce ina kauki, yadda ki tabbatar ina ƙaunar ki, saboda shi wancan abin yana a ran shi, wannan mutumin.
Ya ƙi fita daga ransa.
Shi ya ƙi fita daga ran saboda ya tabbatar.
Kuma baya nan ko?
Baya gari, ya bar gari.
Ci gaba.
Bai kuma dawo ba. Shi yana tunanin fa wannan mutumin har yanzu shine a raina.
Allah Kuma kin cire?
Kuma na gaya masa Na ma manta da shi ne, da Allah babu shi.
Tsakaninki da Allah. Gaya mana mu mu ji yanzu.
Eh, gaskiya Tsakani da Allah babu shi a zuciyata saboda Eh, abin da ya goge shi kwan shine kyautatawar da mai gidana yake mu.
Tsakani da Allah. Allah. Da ba ya kyautata miki?
Eh, da zai ƙwarai kuwa da ai.
Wato yanzu inda kin samu ke mai kyautata miki, zaki iya manta da baya kenan.
A'a, ba haka bane ba ai.
Me kenan?
An ce ai a cikin Alqur'ani Eh, ba an ce kyakkyawa yana goge mummuna ba?
Zuciya tana son abin da ke kyautata mata ko? Mummuna.
To yanzu misali zuciya na son kuma abin da yake kyautata mata.
Kuma zuciya na son abin da
To shi ya ƙara jan hankali na ne ta hanyar kaga babban abin da Eh to.
Baki ba mu labarin kukan nan ba. Ci gaba. Ai ki ɗauko ragon ba an yanka ragon ba ka so.
Eh, to zan ce mai ba gaskiya kai wani ni ai to ni ban san ya zan nuna miki, me zan gaya miki kina kaunata. Muna haka muna haka, sai dai in ga kawai ya dora hannu a kaya yana kuka.
Inna lillahi wa inna
Ha, in ce wani kukan me kake? To wancan in ba kuka na zan dora an yi an Wallahi na gaske ne, da hawaye shabe shabe.
Na gaske ne kuma?
Idan ba kuka ne idanunki yaga ina zubar da hawaye ina kuka ba, da wace kalma zan gaya miki ina ƙaunar ki?
Shi kuma a lokacin yaya?
To ni idan yana yin kukan na in zubar da makamai na, in ce da Allah wani ni ban ce ka mun kuka ba. Ka taimaka ka yi haƙwa.
To sun sake ji?
Ina mamakin yadda ba ƙaramin al'amari ke sa mai gidana kuka ba.
Na gane.
Ina mamakin yadda har na sa shi ya zubar da hawaye, sai in ce wani da Allah ya haƙuri, daina wannan kuka.
Ki ba shi haƙuri.
Eh, ka yi haƙuri ka daina. To ai wance zai ta yi dai zai ta yi, in ce dan Allah dan annabi ni abin bai kai ga haka ba, ka yi haƙuri ka daina wannan kuka. Sai ya ce to na rasa da ya zan yi in gaya miki fa, wace kalma zan gaya miki ta ina ƙaunar ki, kin ki yadda. Kin ki, kin ce baki yadda ba, to in ba kuka ba a duniyar Allah me zan yi? Ai kuka ne kawai ya kamace ni tunda kin ki yadda.
Daga nan sai ki rarrashe
To daga nan ana haka ana haka, zan ce yayi haƙuri, komai ya wuce. Eh, na yadda kana ƙaunata.
To a yanka sa.
Shikenan.
Sai ki ƙara gaya ma.
A'a.
Wato.
To shikenan, ana haka ana haka, sai wata rana na ce masa gaskiya ina son zan ƙaro karatu wa. To shikenan, ya ce ai an gama.
Ya kika yi ƙasa ƙasa da murya?
Eh, sai ya ce ai an gama.
Shi kike ƙasa ƙasan kike masa?
Eh, ba eh mana, to ai tunda kalmar da na masa na tuna.
Ta.
Wani ina so gaskiya ina so zan ƙara karatu.
Haka.
Lokacin nan ya dawo ya ci abincinsa da daddare ya huta. Muna zaune muna hutawa, sai nake kawo masa kai gaskiya ne kan ina son zan ƙaro karatu. Sai yake cewa karatu kuma? Na ce masa eh. Sai ya ce tab, ai kuwa ba zan iya barin kiki fita kiyo karatu ba. Sai na ce tab, ka ce babu soyayyar kenan. Sai ya ce da akwai ta mana, ai ni soyayyar ki da nake bana ƙauna, saboda yana mun kulle ma sosai. Zan yi wata 6 ban fita ba, ni kuma bana damuwa da rashin fita ta. Yana kulle ni sosai saboda duk sai na yi wata 6 nake fita.
Alkadarinki ya fara karyewa.
Ba alkadari na ne ya karye ba.
Tunda kina neman abu ya hana.
A'a.
Ok to.
Ai ba hana waye ba.
Ok to, ci gaba.
Shi so yake yi ya gwada ni a lokacin.
Na
Ya ga zan hannu ko ba zan hannu ba.
Ya ga shine jagoran?
Eh.
Ko ke ce jagora?
Eh, wani karatu ya zo da shi a lokacin, sai kuma jarabawa ya min na cinye.
Mu je zuwa aka cinye ka ba mu labari.
To alhamdulillah, sai na Eh, zan koma makaranta wani ina son zan ci gaba da karatu.
Zan koma makaranta.
A'a, ai ba zan taba iya barin ki ki riƙa fita ba. Kin san ina kulle ki. Zaki ce zaki fita karatu ki je ki ci gaba da karatu? Gaskiya ba zai taɓa yiwuwa ba. Ya ta faɗa, ya ta faɗa, ya ta faɗa.
Yana iya miki faɗa ma?
Eh, yana mun faɗa mutum da su ba su sani ba. Idan ne masa ba daidai ba zai ce mana, zai mun faɗa, zai ɓata ransa.
Duk da
Ha, to ƙauna tana hana, ƙauna ita ce take sa mutum ya faɗa maka gaskiya. Ai ni wanda baya gaya mun gaskiya ba masoyina bane.
Ya miki faɗa ɗaga murya sosai.
Sosai.
Za ki ba mu labarin guda ɗaya da aka yi. Zuwa.
Kwarai kuwa an taɓa. To shikenan, a lokacin sai yake ta faɗa, a ni ban yadda ba ki fita ki je ki tafi, tunda a lokacin yara na biyu. Zaki aje yara, ga yaro kin yaye shi, ga kuma a ina da ciki, ina da cikin na uku a lokacin, har da ciki ma. Ga yara biyu, ga wannan kin yaye, ga kuma kina da ƙaramin ciki, ga shi kina laulayi, ya za a ki fita ki karatu?
Sai na ce ni dai in zaka banni ka banni, ba zan bakki ba. Yayi faɗa sosai, na haƙura na ƙyale shi. Ta inda ya hau ya sauka, na ƙyale shi ya faɗan shi ya gama ya sauka. Na hana, ban yadda ba. Sai na ce to ai babu abin da zaka hana ni a duniyar Allah ban hana ba.
Allahu akbar.
Na hannu ba komai.
Koyi da halin annabinmu, haƙuri jimla. Zikirin Allah, haƙuri jimla.
Allah ya ci gaba da ba mu zaman lafiya.
Na gane.
Na haƙura.
Baki ɗaga harshe ba.
A'a, to me zan ce?
Na gane.
Kawai dai ina da ra'ayin ƙaro karatun ne, tunda ya hana na ce na hannu. Kwana ɗaya biyu kuma Eh mana, to tun ai da ban yadda ba zai ga na ɓata raina.
Kuma zuciyarki? Na gane.
Ni bai ga ɓacin rai a tare da ni ba.
Lokacin ba sai ki koma gefen baki ɗan yi wannan kukan?
A'a, ban ba.
Zai iya tausayawa ya ce to zo ki
Ai ni ba na masa kuka.
Awa ba.
A'a, to idan na yi kukan zai ce ai na tayar mai da hankali. Ni in dai ya ga kuka na a ranar ba shi da kwanciyar hankali.
Kai?
A'a, wallahi kuwa.
To ci gaba, ya aka ƙare?
Shikenan sai wannan karatu ya ce ya hana, ya dai ga har dai ya ban lokaci ban taɓa nuna masa ɓacin rai na a kai, ban ƙara ba, na ci gaba da harkokina yanda muke yi.
Ƙara magana
Shikenan kawai wata rana muna zaune sai ya ce, wance, kin mun maganar ƙaro karatunki. Na nuna ban yadda ba. To amma yanzu sai na wata shawara, na ga cewar idan kika ƙaro karatu tun da nan gaba ko da baki aikin gwamnati ba zai taimaka mana. Idan kika ci gaba kika yi ilimi, ko da yaran mu girma suka yi, za ki taimaka musu da wannan ilimin da kika ƙaro.
Na gane.
Sai na ce masa i haka ne. To ke wai kina ra'ayinki aiki ne da ilimin da zaki ƙaro, ko kuwa kawai kina son ki ƙara karatu ne? Sai na ce eh, ina son na yi aiki mana da ilimin da zan ƙaro. To ke yanzu misali wani ɓangaren kike so ki karanta? Na ce ina son na karanci ɓangaren malaman makaranta.
Allah sarki.
Sai ya ce to shi kenan. Allah ya taimaka. Ni na ce amin. Lokacin sai ya nuna ya yadda. Duk dai a cikin jarabawar da yake mun Eh, da duk dai a cikin jarabawar da yake mun ta in zan cinye na ci, in ban ci ba ban ci ba, nan ma sai ya bani maki a zuciyarsa kenan, ni ban sani ba.
Ko da ma ya ɓaro zancen.
Shikenan sai ya kuma dawowa wani lokaci sai ya ce kai wancan ban fa yadda ba da wannan ɓangaren malintar fa, ban fa yadda ba fa. Sai ya ce bai yadda ba. Shi bai yadda in je in yi harkar malinta ba tunda na saki jiki zan yi har na fara nema. Sai ya dawo ana ina cikin neman na ya ce shi bai fa yadda ba.
Na gane.
Sai na ce to na haƙura.
Allah sarki.
Karatun ne gaba ɗaya baka so ko kuwa ɓangaren da na zaɓa ne baka so? Sai ce eh, ni na fi son harkar lafiya.
Bangaren da kika ɗauka ne baya so.
Baya bai bana so.
Na gane.
In
Kuma da a baya kuma ya ce yana so.
Eh, ya ce yana so.
Saboda ko don kasuwancinsa da 'ya'yan.
Eh, shikenan, to ni bana buƙatar wannan ɓangaren, na fi son harkar lafiya.
Lafiya.
Sai na ce to ranka ya daɗe, ai zaɓin ka shine nawa. A da gaskenki? Na ce eh. Sai ce alhamdulillah. Tunda kika ce haka yanzu na tabbatar wancan babu wani a zuciyarki, kina ƙaunata, tunda har zan hana ki abin da kike so ki zaɓi wanda nake so. To shi ashe jarabawarsa kenan a zuciyarsa.
Bayan shekara 10 sha wani abu.
Goma sha wani abu. Kai wancan amma kin burge na fa.
Na gane.
Gaskiya na miki kyauta ta musamman.
Me?
Akwai wani filinsa ya ɗauki takardar ya bani.
Kin ga irin ta ko?
Eh, ya mallaka min shi, ya ce gaskiya wance.
Yan uwansa sun sani?
Eh to daga baya sun sani, daga farko ba su sani ba.
Tafkeke ne kuma ko?
To ba dai a ce tafiye ke ba ne ba, da yana dai da kuɗi.
Shi ma sai dai ta da rigima wannan filin.
Eh to shine sai ai wance gaskiya saboda tsananin biyar nan da kika mun na tabbatar yanzu a zo da duk zaman da muke ina tunanin da wani a zuciyarki. Sai na ce kaji kuma tunda na aure ka ni na manta ma da shi. Ya ce gaskiya yau na tabbatar kina ƙaunata tunda har ga abin da yake a zuciyar kika ajiye shi kika zaɓi zaɓi na. To ni kuma na miki alƙawari karatunki ko nawa zai ci zan ɗauki nauyin ki je ki karatu.
Ga kuma kyautar fili.
Sannan kuma ga wannan filin na baki shi kyauta.
To da wa aka kafa shaida?
Eh, da ya bani wannan filin shine sai na ce masa to ni dai ga fili ka ce ka bani.
Haka.
Akwai wasu dabbobi da yake kiwo, shanu.
Su ma a haɗa miki da su
Su ma sai ya ce na baki sa guda ɗaya A ciki.
a ciki.
Sai na ce ina neman alfarmarka.
Gata.
Ta idan haka ta bayyana ka bani fili ka ɗauki sa ka min kyauta, wannan ƙiyayyar da 'yan uwanka suke min ƙaruwa za ta yi. Shine sai ya ce to yanzu ya kike so a yi? Sai na ce abin da nake so a yi, wannan filin ka bani shi a matsayin nawa, amma ka riƙe takardun, ka riƙe. Allah ne shaida da ni da kai tunda ka ce ka bani. To ka riƙe takardun a matsayin yana matsayin naka. Kar ka faɗa musu cewar ka bani fili, wa'annan shanaye da kake kiwo ka bar su a matsayin naka duka, dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri.
Ba sai ka bayyana wa kowa ba.
To ai shaida halak ce, rubutu halak ne ko?
Eh, Ni tunda ba so ba abun duniya ne ya dame ni ba a wannan lokacin.
Ba kya so?
Ba na so ba, ina so, amma ban damu da wai sai na mallaka ba.
Na gane. Gware ba ki can.
Kawai ni A'a, kawai ni dai tunda muna rayuwar mu yanda daidai da daidai ta mun daidai da komai da komai, ban nema na rasa ba, ban damu da sai na mallaki wasu kadarori ba.
Na gane.
Sai na ce masa kawai ka riƙe filin nan da wancan bijimin da ka bani ka ce kai ka mallaka min shi, ka riƙe a matsayin suna naka. Dan Allah wani kar ka bayyana wa kowa wannan. Ni koma da wannan filin bai tabbata a nawa ba, a nakan yake, ko ma siyarwa za ka kai harkar ka ta yau da gobe ba matsala, ni dai ka riƙe, na gode. Ka riƙe a wajenka, kamar adani ne na bashi kenan, ya adana mu.
Ke kin san me kike nufi?
Eh, shikenan. To ana nan tun gaskiya tsakani da Allah, abin da iya ya bayyana ne ya ja min hassadan nan. To ina ga wasu abubuwan da suka fi haka.
A'a, bai a ƙare da filin, ci gaba.
Eh, to shi fili gaskiya ya bar shi tunda Takaddu suna nan mana, tunda duka a wajena suke.
Ba ƙara zancen ba? To kin karɓo daga baya?
Eh, suna wajena mana. Duka takaddun filayensa suna wajena.
Na gane. To.
To da wanda ya bani da sauran duka sai na haɗa na ajiye, ban wani ware shi daban ba wancan.
Na gane.
Sai aka ci gaba da tafiya, ana haka ana haka, to gaskiya alhamdulillah.
Ya aka zo ma an koma makaranta?
Eh, an koma makaranta, shi ya nemo ta.
Da kansa?
Eh, da kansa. To aka je aka Eh, yana ban kuɗi ne.
Shi yake kai ki? Kina zuwa?
Eh, ina zuwa.
Kin gama?
Eh, na gama tuntuni ma.
Allah. Yanzu likita ce ke kenan?
A'a, bana aiki, na aje saboda hidimar 'ya'yansa, ai a saka halak da halacci.
A'a. To kuma ba dan a ɗanyi aikin ba ake? Lafiya kike karanta ɗin kuma?
Eh, lafiyar na karanta amma Eh, na fara aiki.
Baki fara aiki ba? A asibiti?
Eh, a asibiti.
Kika dina?
Eh, sai na daina.
Ritaya ko me?
Ban yi ritaya ba, ban ma daɗe ina aikin ba sakamakon Eh, da amfani mana, saboda in yaran mu ba su da lafiya zan kula da su.
To ina amfanin abin da kika Kina musu allura.
Eh, makota haka za a zo masu allura, ko inda idan matsala ta faru, ko idan aka za a je asibiti, zan yi uwa ne makarbiya, in je in shiga gaba, a je a yi komai da komai.
To amma ba haka ce manufarki ba.
Eh, ni manufata da gaskiya ne malaman makaranta. Ni ma tunda wannan ba shine ra'ayina ba na in je sai na yi aikin likita, sai kawai na ƙyale wannan. Tunda lokacin daga baya ina ci wannan aiki, ina ci gaba da haihuwata.
Na gane.
Ina ci gaba da haihuwata, to sai zamana na tara 'ya'ya wajen takwas. Sai kai hidimar 'ya'yan nan ba zai yi ba in zube 'ya'ya in fita aiki in yi wa, kawai na ƙyale wancan.
Ki dawo ki ci
Sai na dawo nake tarbiyyar 'ya'yana.
Na gane.
Na daina fitan nan to wance yaya wajen aiki, shi kuma ya damu da gaskiya wajen aiki na. Shi kuma yake son ma kawai in fita ne aikin.
Na gane.
To ina dan fita haka ina yin aikin, sai daga baya na ce masa, wani, tsakanina da Allah ina samun matsaloli a wajen fita aikin nan nawa.
Wani irin matsala?
Gaskiya kamar idan mutum yana da 'ya'ya da yawa, wajen kafin ya shirya su makarantarsu su tafi, wajen abincin da zai tanada musu ya aje musu kafin su dawo daga tasu makarantar, tunda wani sa'in za a fita da safe.
Na gane.
In aiki ne na kwana, wajen zube yaran nan ka tafi ka kwana a wajen aiki. Gaskiya ni a rayuwata ina ƙaunar in kasance tare da 'ya'yana.
Haka.
Eh, to kuma he na ga aikin nan yana datse tsakanina da su. Suna so da yawa in za su fita za su ce, "A umma, za ki fita aiki ne yau?" So da yawa suna jin su ma babu daɗi su dawo gidan su tarar bana nan.
Na gane.
Tunda dai in ba su mukulli, zan aje musu komai na buƙatu, in ba su mukulli.
Haka.
To su kuma su shigo gidan su tarar bana na, he suke nuna ba sa jin daɗi.
To sanda za a yi maganar wannan aikin, ba a samu karafkiya daga su dangin mijin ba?
Eh. A tun daga karatun ma ai da suka gani na fita, tun da karatun mu na lafiya da uniform ne. Suna gani na sa uniform na fita aiki, to can kuma ta juya.
A'a.
Har da komawa makaranta. To banda komawa makarantar ma sai suka ji labarin ai shine ya ɗauki ɗawainiyar karatun gaba ɗaya.
To an sake kenan.
Eh, tunda za su ga yana bani kuɗi sosai, zai ce ga kuɗin hidimar karatu, idan wasu irin hand out ne duk shi yake siya, littattafai ne shine, idan zan tafi makaranta zai ɗauki kuɗi. Lokacin nan tunda a zamanin gaskiya an daɗe, lokacin idan zan tafi makaranta, kuɗin makarantar da zan buƙata idan 500 ce, Allah zai ɗau 2,000 ya bani.
Na'am. Tun a wancan lokacin?
Eh, gaskiya zai ban dubu.
Kamar shekara nawa baya?
A kamar shekara 15 baya.
5,000.
2,000.
Ok, 2,000.
Eh, 2,000 idan zan buƙaci kamar 500 kenan, zai ninka ta so uku.
Sai baki 2,000. Wajen 100,000 ce yanzu kenan ko ɗari nawa ko? Dan lissafa mana magani to, dan yi auna.
To ba za ta yi 100,000 ba, dai in ce 30,000.
30,000.
Eh, to idan na buƙaci dubu, idan tunda a lokacin ƙarshen kuɗi a lokacin da za a buƙata, za a buƙaci kamar naira Irin a ce a ba da 10,000 haka.
Naira 50 ko? A makaranta?
Eh, na registration haka.
Na gane, kuɗin biyan makaranta.
kuɗin biyan Eh, na registration haka. To idan na ce masa da kuɗin registration kaza haka, dubu kaza, zai ce zai ƙara, eh, zai ƙara, zai ce to Ba a ban taɓa ƙarawa ba.
Akan ɗan ƙara ma dama ko? Ke ma za ki ɗan ƙara. Allah.
Ni yakan ce, a to wai ke kuɗin ma ai kamar sun yi kaɗan, dan ai sun yi kaɗan. Sai in ce masa wallahi haka aka ce ma in bayar.
Allah sarki, eh.
Ni ba na ɓoye masa komai, gaskiya da gaskiya, zaman gaskiya da gaskiya muke, ba zan iya ɓoye masa wani abu ba ko in ci amanarsa, gaskiya ba zan iya ba.
Kai tsaye. Haka.
Saboda kyautatawa da take a tsakaninmu, ni ba zan iya cin amanarsa ba.
Na gane.
To shine zai ce min kawai, to wance idan na buƙaci kamar 500, to zai ninka ta so uku ya ba. Shi na fahimci duk abin da na buƙata na kuɗi zai bani ninki uku ne.
Allah.
In na ce masa ai sun yi yawa, zai ce to sauran in kina da wata buƙatar zaki je ki.
Allah sarki.
To shikenan, ana haka ana haka, su gani da uniform dangin miji.
To.
To sai kuma sabon ƙalubale, sai nan ma aka dinga cewa nan ma kuma ai ya mai da ni makaranta kaza kaza. Na ce kuma yanzu ba zaman auren zan ba, na fara fita karatu. Idan na je makarantar nan zan je in kai yamma, tunda lecture za a yi akwai ta 2 to 4, akwai ta 4 to 6.
2 zuwa 4.
Eh, to ka gani Eh, to za a ce wata ran zan fita da safe.
4 zuwa 6. Kullum kuma?
Eh, a ba kullum ba, ai akwai ana samun lokutan da ranakun da A na kullun ne, ba part time ba ne ba.
Ba irin part time da kike ba na Juma'a, Asabar, Lahadi? Oh.
Ana samun dai akwai hutun kwana 2, shi ma a cikin weekend ana samun wasu malaman da za su ce za su yi lecture a weekend.
Na gane.
Mu shigo.
Ku tafi.
Eh, mu shigo ranar weekend za su yi lecture. To a lokacin za a gani ina yawan fita, ina sabanin da da bana fita.
Kuma shi ba ruwansa.
Bai damu ba. Shine to ina ta wannan karatun har ne na gama, har aka zo kan gabar da in yayyanke maka abubuwan da na bar aiki na dawo ina kula da yarana.
Na gane, bisa raɗin kanki.
Eh, ni kawai.
Ko matsin lamban ne?
Ba wani matsin lamba.
Raɗin kanki ne.
Eh, ai ni ya zama da cewar shi ya kare mun faɗa daga wajen danginsa. Ba su isa su sa shi a kaina ba, su isa su hana shi ba.
To yana da wannan ikon.
Eh, yana da wannan ikon.
Kin fi su tasiri.
Eh, gaskiya ba su isa su zo ci ko kallon banza wata ta min yana kallo zai wanke ta da mari ne.
gane. Na gane, ba su yi tasiri a kansa ba su.
Ba su ba. To shine kawai waɗanda suka yi tasiri a kansa iyayensa ne.
Na gane.
To su tunda yana wa iyayensa biyayya fiye da yadda kake tunani.
Me yasa baki nemi ku tashi daga unguwar ba?
Ya za a yi mu tashi? Ai ba zai yiwu ba mu tashi.
Saboda su daina damin ki wai.
In ma muka tashi sabuwar magana ce, ca za a yi na ɗauke shi daga cikin iyayen shi na kai shi wata unguwar
To amma kuma zaki dan samu ɗayan rangwamen tsegumi ko?
Eh, ai duk da haka ni na zauna ne saboda Abu biyu ne yasa ban yi wannan na yi wannan haƙurin.
Baki taɓa wannan tunanin ba?
Na farko, mahaifiyata da muke tare unguwa kusa da kusa tana taya ni ɗawainiyar wa'annan 'ya'ya.
Na gane.
To in nai nesa da ita kuma zai zama na ba mai taimaka min ɓangaren rainon yara.
Haka ne.
Tunda lokacin da zan tafi makaranta duka yaran ita nake kaiwa.
Na gane.
Tana kula da har na goye zan kwance in ajiye mata in tafi.
Ya labarin ƙara aurensa?
To kawai sai aka tsoro masa da ƙara auren, sai to tunda an gaya masa da baki yaƙi, sai aka ce sai dai ya sake ni.
To.
Sai ya ce dama dama ma.
To.
Shi ba zai iya saki na ba. To tunda ba za ka sake ta ba, a koma baya ka ƙara auren.
To.
To da shi aka ce, ya ce to shi kenan. Gaskiya dai yana tunanin wannan abun. Yaƙi yaƙi yaƙi, aka yi shekara nawa sun ce ya ƙara aure bai ƙara ba, suka ji shiru. To wane waya muka ji shiru da ƙara aure? Sai ce shi dai kai yana tunanin wance. To wai wannan wancan nan wai ita wace ce da ba za ka iya gaya mata ba za ka ƙara aure kuma ka nemo to mu baka a dangi mana? Sai ce baya so. To ga wance bana so, ga wance bana so, ga wance kai ba zan iya haɗa wance da mata.
To sai wacce?
Shi bai zaɓo ba, ba ya da zaɓi. Shikenan ana haka ana haka, kawai sai muka ƙalubalen da ya fara sai na haifi wata ya yawwa, alhamdulillah. Sai na haifi wata ya a lokacin gaskiya ya bunƙasa sosai fiye da ma haka. Ya ce wance tunda gaskiya idan na samu ciki ina shan baƙar wahala kafin na haihu.
Allah.
Gaskiya ina yin laulayi kafin na haihu, sai an yi zaton ma zan mutu. Sai an fidda rai da ni. Duk a haka na tara wa'annan 'ya'yan guda tara.
Tara.
Shi kuma yana ɗaukan yana riƙe wannan wahalhalun da nake sha. Sai ya ce idan na haihu zan miki abin arziki sosai. Har ma yana ma tsokana ta, ina aman na ina yunƙurin amai. Oh, ya ce zaki ci juya, zaki ci. Juya za Irin tinkiyar da mara haihuwa ta fi maiƙo.
Ya juya. Tinkiya mara haihuwa? Sai a siyo ta kuma?
Yana siyan su dai.
A dala ki bari.
Eh wallahi.
Ai sadaka da ita ko a dafa miki?
A yanka.
Ke dai duk motsi sai an miki yanka.
A'a. Ba adin motsi ba ne.
A to.
Shi mai gida na gaskiya yana son cin nama.
In kina son farin ciki sai an miki yanka.
Eh, yana son cin nama.
In kina son bakin ciki sai an miki yanka.
A'a, kawai yana son cin nama. Kuma zai naman yana kan siye shi da yawa sosai da sosai.
Eh.
To shine idan in na ce masa a yanka abu kaza, zai yanka, saboda ai sadaka, sauran za mu aje a cikin gida, mu aje mu riƙa amfani da shi.
Su ake ba sadakar?
Gaskiya waɗanda ake ba sadaka mutanen unguwa ne.
Allah. Ba garin naku ake kaiwa ba?
Gaskiya da 'yan uwansa. Wani gari? Ni 'yan garinmu ma suna zuwa wajena ne?
Ba sa zuwa?
A'a, to in ba haihuwa ne ba, wa suke gani nawa? Eh, in ba 'yan uwana na cikin unguwa ba.
To yanzu dai tsaya.
Eh.
An ƙara auren ko ba a ƙara?
An ƙara aure. To, Guda ɗaya.
Guda nawa? A ina ta zauna?
A cikin kusa da ni.
Ya kuke da ita?
Ita ya wadda ya ƙara aure a cikin ai da ya ce ba zai ba, ba zai ba, ba zai ba, sai aka haɗa fa da na haifi wannan yarinyar ina kai ka. Yarinyar da yake na sha wahala sosai kafin in haife ta, sai ya ce, "Kai, Allah ya sauke ki lafiya wance, zan miki kyautatawar da ban taɓa miki irin ta ba idan kika haihu."
To masauraro, a nan za mu dakata. Ya ce idan ta sauka zai mata kyautar da ba a taɓa yi ba, sai kuma mu ji labarin ita kanta kishiyar.